Yaya abincinka ya kamata ya kasance? Sai aka ce giza'an wa dawa'an, ya zama abinci magani. To zan samu abubuwa guda biyu ne wanda yake a haɗa su a ringa shan shayin su, za su ba da fa'idoji da yawa, wato citta, wato ginger kenan, da kuma turmeric. Guda biyun nan a same su a ringa shan shayin su akai akai. So samu idan za a sha shayin a samu zuma nagartacciya. Idan mutum yana da tababa akan zuman, mafi yawancin zuman da ake sayarwa ba su da kyau. To idan mutum yana da tababa akan zuman, ya samu mazan kwaila. Fa'ida ta farko shine wanda yake shan shayin ginger da turmeric, wato citta da kurkur, zai samu ƙarfin ido, idon shi zai ƙara ƙarfi. Matsaloli na ido zai samu takhfif nasu, zai samu sauƙin su. Sannan kuma zai samu ƙarfi wajen ƙodarsa, ƙodarsa za ta ƙara nagarta. Zai samu daidaito na cholesterol mara kyau a jikin mutum, wato kitse mara kyau. Zai samu sauƙi na ciwon kai, za su ƙarfafi hantansa, zai ƙara ƙarfi a cikin ɗayan ɗakin, bi ma'ana yana ƙarfafan maza. Immunity ɗin shi, wato immune system ɗinsa, zai ƙara nagarta da ƙarfi. Idan ko ya ƙara nagarta da ƙarfi, to insha Allahu jikin zai iya yaƙan ƙwayoyin cuta insha.